Wani bawan Allah ya je wajen wani malami, ya ce shi kan Allah bai masa komai ba, talauci talauci ya dame shi. Ya ce to ba ka talauci, ya ce to Allah ka sayar mun da hannunka 10,000, hannun dama kawai zan yanke in baka dinari 10,000. Ya ce albarka albarka, ba a sayar ba. Ya ce to hannun hagu in baka dinari 10,000. Ya ce ina, ba zai yiwu ba. Ya ce kafafa guda ɗaya 10,000. Ya ce a kafa ɗayan ba 10,000. Ya ce kai da kake jarin dirham dinari 40,000 ka ce baka da kuɗi, ka ce baka da koko ga kada jari a jikinka. To ka ala kulli halin ka gode wa Allah. Wani lafiya yake nema bai samu ba, wani garin su ma da lafiyan da kuɗi yana nema inda zai tsere saboda tashin hankali, wani ciwo ya dame shi. Kai ko kana zaune baka taba ganin gawan yunwa ba, ko gari ya waye ne, ko komin talaucin ka zaka sha kunu ko ba suga, ko da kai da wanda ya sha shayi duk ɗaya. Da rana zaka ci irin naka, da yamma zaka ci irin naka. Iskan ka yafi na kowa arha, iskan Allah ba yafi na kowa arha. Iskan bature tsada gare shi. Shi mai shan iskan bature nan ya ce ba zai sha na Allah ba, mutuwa zai yi. Ruwa arha, komi na Allah arha ne da shi, na wanda ba na Allah ba yake da tsada. Yawwa, da ruwan saman nan sai za a yi gonan wani ba zai samu ba, amma Allah ya yi ka je ka yi bacci. Da iskan nan na wani ne, wani ba zai sayar ma wani ba, amma ba gidan da iska ba zai je ba a kawo maka. To shine shaidan ya ce wallahi zan hana su godiya, duk abin da ka ba su ba za su gode ba. Qala.